Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh maratan saniya. Kamar yadda Malam Kabiru ya yi bayani da godiya ga wanda suka cancanci a gode musu, a yaba musu wajen gudanar da wannan tafsirin, wanda daga nan ya fara daga godiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma zuwa ga 'yan uwa waɗanda suka haɗa hannu don tafsirin nan ya ainihin gudana. Da babu shakka, wasiyan da zan yi ba sabon abin zan faɗa, mun dai sha maimaita wannan kowane lokaci. Na farko, tafsirin da muke a wannan shekara, abin da muka karanta a cikin tsawon nan kwanuka duka shine ba da labarin asalin halittar har zuwa ƙarshe sauko mu nan duniya da muka yi, da kuma abin da Allah ta'ala ke buƙata gare mu. Wanda ke ɗan adam kowane lokaci in ya san asalin halittar shi, in ya sanya tunani a ciki, to zai ƙoƙari ya aiwatar da abin da Allah ta'ala yake buƙata ya aiwata. A cikin nan akwai buƙatuwan mu yi godiya da fuskoki guda uku: shi Allahn kanshi subhanahu wata'ala, sannan ainihin iyayenmu, sannan kuma ga duk mutumin da ya ba da gudunmuwa a cikin rayuwar. Wani abubuwa guda uku. Annabi Adam alayhi salatu wasalam, mun karanta Allah ta'ala ya halicce shi ne daga ainihin laka busasshiya tare da ainihin ƙasa wadda aka cakuɗa ta da nau'o'inta daban-daban. Kuma Allah ta'ala ya halicce shi da hannun shi. Yana daga cikin abubuwa guda uku da Allah ta'ala ya halitta da hannun shi, waɗannan annabi Adam na ciki. Sannan kuma mun ji irin matsayin da Allah ta'ala ya bashi na mala'iku suka mai sujada, da irin ni'imar farkon da Allah ta'ala ya wa annabi Adam alayhi salatu wassalam. Sannan kuma mu ɗinnan mutane, Allah ta'ala ya halicce mu daga namiji da ainihin mace, iyayenmu ke, daga ɗigon mani da ainihin ƙwai. Muka zauna a cikin mahaifanmu har tsawon wata 9, sannan aka haife mu. Sannan muka fito nan duniya ɗin, muka yi girma, muka kai matsayin balaga. Allah ta'ala ya sanya mu yi mana ni'ima, muka zanto musulmi, ya sanya muka zanto ahlus sunna. Sannan kuma abin da Allah yake buƙata gare mu shine mu bauta mishi. Babu yanda za a yi ka iya bauta wa Allah a nan doron duniya ɗin sai ka san menene bauta ɗin tukunna ake. Mun karanta a baya yanda zan bauta wa Allah da sunan shi Al-Alim. Muka yi bayanin wannan. Dole ne sai ka siffantu da wannan sunar. Yanda kuma za ka siffantu da wannan suna ɗin, to shine ka je makaranta don ka san me Allah yake so, menene Allah baya so, don ka san me ake kira bauta, don ka bauta wa Allah da ita. Dole sai an je makaranta, dole kuma sai an zauna. Wannan karatun da muke yi shine abincin zuciyarmu. Yanda ka san ɗan adam aka haifo shi, tun daga duniya lokacin aka haife shi har zuwa mutuwa, yana buƙatar abinci da abin sha, jikin shi ke. Haka nan ma zuciyarka tana buƙatar ilimi kowane lokaci har zuwa mutuwarka. Yanda ka san baka ajiye cin abinci da abin sha daidai da ƙiftayen ido, to haka nan ma neman sanin menene Allah yake buƙata gare ka, kar ka bar shi a baya. Haka kada zanto wannan majalisi na tafsiri daga nan kuma sai shekara mai zuwa. Lalle a dinga bibiyan wajen karatu. A nan ne zuciyarka za ta samu natsuwa, kuma ta dinga tuna Allah, ta tuna menene Allah ta'ala ya halicce saboda shi. Da hakan nan wasiyar kenan, dagewa wajen neman ilimi, jajircewa wajen neman ilimi da kuma aiki da shi. Mai aiki da shi gwargwadon ikon, gwargwadon abin da muka sani. Waɗanda kuma suke da iko daga cikin mu su yaɗa shi a unguwanninsu. Kamar yadda za ka tada da yawa daga cikin 'yan uwa, abin farin ciki, abin so, za ka tada suna yaɗa a unguwanninsu, abin sha'awa. Don karantarwa, yaɗa da'awa sai ana hannu, mutum ɗaya bai iya yi. Manzo Allah sai da ya samu mataimaka tukunna tun ma yana garin Makka. Sai na Abubakar Siddiq ya taimaka manzo Allah wajen yaɗa addinin musulunci. Wasu da yawa sun musulunta sanadiyan Abubakar Siddiq. Haka mu ma anan kanin bar karatun anan, mu yaɗa shi a cikin unguwanni. Waɗanda suke da ahaliya, suke da iko, su hakan, su hakan.
Sai abin ya ƙara faɗi, ya ƙara yaɗuwa. Wani zaka tadda shi a inda ake karatu kamar a nan ba zai iya samun daman zuwa ba, amma a inda yake zai iya zama ya ci. Haka nan in aka tada shi a can ma an samu nasara shi ma nan ɗin. Sai to tsakaninmu duka muna da fahimta guda ɗaya wajen karatu. Muhimmin dai abu shine karatun da kuma aiki da shi da yaɗa shi. Wayannan abubuwa guda huɗu da Allah ta'ala ya ambata a cikin suratul Nasr, ya ce illal ladina amanu, suka ce al-ilm, wa amilus salihat shine al'amr, wa tawasaw bil haqq shine ad-da'wa, wa tawasaw bis sabr kuma shine al-haquri inda wani Ibn Qayyim Jawziya ya ambace su a cikin Zadul Ma'ad, yana magana suna kiransu jihadin nafs. Duk wani abu da yake buƙata na yakan shedan ko kafirai, in wa'annan abubuwa sun haɗu zaka mu iya yakan su. Amma in babu wa'annan, ka kasa yakan zuciyarka, za ka iya kafiri ko shedan? Ba za ka iya ba. Kaga shikenan dole sai mun zo na mun yi karatu. Kuma farkon abin da Allah ta'ala ya fara fifita annabi Adam akan mala'iku shine ilimi. Wa allama Adam al-asma kullah. Allah ta'ala ya sanar annabi Adam dukkan sunayen kowane abu duka. Summa aradahu al mala'ika fa qala anbi'uni bi asma'i haula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Haka suka ambata duka, ba su da ilimi akan, ba su san komai ba a cikin waɗannan sunaye ɗin. Allah ta'ala ya umarci annabi Adam ga ya musu sunaye waɗannan abubuwa ɗin. Yana daga cikin abin da Allah ta'ala ya fifita ɗan adam akan sauran halittu shine ilimi. Haka duk ɗan adam da bai da ilimi, kuma ilimin da ake magana shine ilimin shari'ar musulunci, ilimin addini, ilimin sanin addininka. Ba a buƙata ce lalle sai ka zama malami, amma fa akwai ilimin da yake kowa sai ya sani in dai kai musulmi ne. Mai da mai ahlar yake ambata, awwal ma yajibu al mukallaf shine tasiyu imani. Maganan tauhidin nan kowa sai ya sani a cikin haƙƙin Allah akan shi, haƙƙin manzon Allah akan shi, dole ne kowane musu ya sani. Sannan sai ce so ma'arfatu ma yuslu bi fardu aini, abin da ke fardu aini ne akan ka wani bai ɗauke maka sai ka san ilimin shi, kamar ahkamus salati wa taharatu was siyam. Sallah kowa sai yayi, tsarki kowa sa sani, maganan haida, maganan janaba, maganan nifasi, maganan alwala, sai ka san wannan hukunci, wani ba zai ɗauke maka. Maganan sallah sai ka san hukuncin ta ciki da bai, wani ba zai ɗauke maka. Maganan azumi, duk talauci ka sai ka yi azumi, wani bai ɗauke maka wannan. Gara zakka sai kana da kuɗi, hajji ma sai kana da kuɗi tukunna ake. Sannan kuma sanin waɗannan abubuwa ɗin ba sai lalle sai ka ɗauki littafi min gilafi ila gilafin ba, ka tambayi malami, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Shi ma hanyar karatu ne tambaya ɗin daga ake. Naka baka da uzuri a wajen Allah kai sallah bayan da Allah yake so ba, kai tsarki bayan da Allah yake so ba, kai azumi bayan da Allah yake so ba. Sannan baka san haƙƙin Allah a kanka ba, baka da uzuri a wajen Allah. Don wannan fardul ain ne a kanka, kuma akan shi ne Allah ta'ala ya halicce ka, dole sai ka san wannan duka. Da haka ina roƙon Allah subhanahu ta'ala dai karo na biyu, abin da muka karanta Allah ta'ala ba mu iko aiki da shi, inda muka yi kuskure Allah ta'ala ya faɗaka da mu mu gyara, in ba mu gane ba Allah ta'ala ya gafarta mana. Sannan ga baki ɗayan mu dukkan da muka yi musharaka, wanda suka halarto da wanda ba su halarto suke bin mu a kafafen yaɗa labarai, dukkan mu Allah ta'ala ya tara mu a cikin wannan ladan ga baki ɗaya duka akai, yanda Allah ta'ala ya tara mu a wannan masallaci muka ga fuskokin mu, Allah ta'ala ya tara mu a cikin gidan aljanna ga baki ɗayan mu duka akai. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.